Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa mahalarta wannan lokaci da wannan taro na karɓar ta'aziyya wanda yan uwanmu daga ƙasar Ghana suka zo don su yi mana ta'aziyyan rashi da muka yi na jigo ɗaya daga cikinmu, Sheikh Abubakar Abdullahi Giro Argungu, Allah ya gafarta mishi. Shugabannin Ahlus Sunna da sauran shugabanninmu a nan, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a madadin wannan ƙungiya ta mu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan tarayyar Najeriya, babban darakta na da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, ɗaya daga cikin trustee na wannan ƙungiya, babban sakatare general Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Darakta General ɗinmu a wannan ƙungiya a nan headquarters, sauran maluma, sakatare na kwamitin masallatai, sauran waɗanda suke nan, a madadinsu baki ɗaya muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙaddara wannan haɗuwa, ya ƙaddara waɗannan ‘yan uwa zuwa don mana ta'aziyya. Sannan muna musu godiya ta musamman, musamman shi mataimakin shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda yanzu ya gama jawabinsa, Sheikh Muhammad Kamil, shine shugaban mataimakin shugaba na Ahlus Sunna na ƙasar Ghana baki ɗaya. Kuma ya zo da sauran tawaga, Dr. Ismail Sa'id Adam, sannan akwai Dr. Muhammad Bashir Adam, wanda duk muna tare da su, ga Malam Mu'azu wanda kamar yadda ya bayani shi ɗa ne ma gare mu gabaki ɗaya. Sannan akwai Sheikh Muhammad wanda Muhammad Umar shi ma ya riga su zuwa, wanda in Allah ya yarda muna sa ran muna tare da shi ko gobe ko jibi, shi ma zai gabatar da muhadara ta musamman kafin komawarsa. Saboda haka a madadin su shugabanni na wannan ƙungiya tamu da sauran al'umma, duk muna muku addu'an Allah ya saka muku da alkhairi. Ina fata Allah ya mai da ku gida lafiya. Yadda kuka saurari wayannan maluma, kuka ji irin lafuzansu da tattaunawarsu akan harkan ilimi, idan Allah ya kaddara muka shiga ƙasar Ghana don ziyara ko don wani program, ko da ba su suka gayyace mu ba, ko da gayyatar ta ta hannun wasu, to za ka samu wayannan jagorori suna wurin, sannan tare da su za a tare mu, sannan tare da su za a zauna a gabatar da irin wannan nasiha kamar yadda muka zauna tare da su har a tashi. Hidimomi kuma za su yanke duk ayyukan da suke yi, su tabbatar da sun girmama wannan tawaga tamu da muka shiga ƙasar Ghana. Ba za mu manta da irin wannan girmamawa da kuke mana ba. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma babu shakka yadda kuke kallo Ahlus Sunna muke da ƙungiyoyi daban-daban na Ahlus Sunna a nan Najeriya, duk da cewa ƙungiyar Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ita ce kusan jagoran sauran ƙungiyoyi. To su kansu su ma ana da irin wannan ƙungiyoyin daban-daban na Ahlus Sunna daban-daban. Amma ita kanta wannan body ta Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce jagoran sauran wayancan ƙananan ƙungiyoyi. Don haka idan an je program ta yiwu na wani ƙungiya ce daban, amma za ka gansu ba ka iya gane cewa wata ƙaramar ƙungiya ce ke shirya wannan taro. Wannan yana bani sha'awa ƙwarai da gaske. Shi yasa kullum Muke ƙara kira ga sauran 'yan uwa Ahlus sunna na Najeriya, wanda yana cikin abin da yake damun Sheikh Kamil da shi kansa babban liman shugaban Ahlus sunna na ƙasar Ghana, wanda yanzu aka gaya mana tunaninsa su wasu irin maluma ne yake tunawa, Sheikh Ibn Baz da kuma Sheikh Abubakar Gumi su ne kusan maluman da yake kallo cewa su suka yi sitin rayuwarsa. To kullum idan maluma daban-daban, ko da waɗanda ba su a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ko da ba su ƙarƙashinta, amma in dai Ahlus sunna ne, su a lissafin su in Ahlus sunna ba ko ya shiga ƙasar Ghana daga Najeriya, za su ji daɗi, za su yi murna, ya zamanto daga wannan headquarter muka ce wane ya taso yana zuwa, kuma za ka ga irin karɓan da za a mishi da mutuntawa da martaba. So da yawa sai an samu wasu baƙin malamai na Ahlus sunna sun je, sai Sheikh Kamil ya kira ya ce shugaba ya za a yi wane ya shigo ba ku gaya mana ba? Sai ce ku yi haƙuri, mu ma lokacin da zai tafi da ya sanar da mu da mun gaya mu. Kuma duk da haka wannan da ya tafi, ko da ba ƙarƙashin wannan ƙungiya yake ba, da yake da yawa daga cikin Ahlus sunna suna girmama wannan tafiya tamu, nakan ɗaga waya in kira shi yana wurin ce yaya ka shiga Ghana ba mu sani ba. Ce don Allah shugaba ayi haƙuri. Ce to ka nemi su Sheikh Kamil, ko da wasu ne suka gayyace ka, don a samu haɗin kan Ahlus sunna. Ba sai kaga yayi haka sannan a samu daɗin haka. Nan nake yabawa waɗansu daga cikin su da yawa da ma suka gano haka, to in za su tafi, kafin su tafiyan sai sun sanar da mu cewa za mu je Ghana ko za mu je Cote d'Ivoire ko za mu je wuri kaza, don Allah shugaba a gaya musu muna zuwa, duk da cewa waɗansu ƴan uwa ne suka gaishe mu walima ko wani abu daban. Kaga wannan yake nuna irin haɗin kai da suke so a samu tare da sauran ɗaiɗaikun Ahlus sunna a nan Najeriya baki ɗaya. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, kuma irin yadda kuke da haɗin kai a can muna fatan mu ma Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, ya zama tafiyar Ahlus sunna tafiya ce iri guda, ko da muna da bambancin suna daban-daban. Kuma ya kamata Ahlus sunna mu ƙara godewa Allah, mun ci nasara, da'awar mu ta karɓu, karantawar mu ta karɓu, al'umma da yawa yau ko masallaci za a gina a nan dai Najeriya. Ina so in tabbatar muku zuwa yanzu ƙarƙashin wannan ƙungiya muna da masallatan Juma'a sarma da masallacin Juma'a 10,000 da wani abu. Irin wannan masallaci da muke ciki na sallar Juma'a daban-daban sama da 10,000. Akwai masallatan kamsu salawat wanda ba a Juma'a ciki, akwai sama da 56,000 ƙarƙashin wannan ƙungiya. Amma duk sati na Allah sai an samu ƙarin wani bawan Allah ce ya gina masallacin kuma yana neman Ahlus sunna su zo su karɓa ya ba su, musamman ma a jihar Kano. Shi yasa taron mu na ƙarshe da muka yi da Sheikh Abubakar Giro, Allah ya ji kansa, taro ne da muka yi a Rano, wanda ɗaya daga cikin masu dukiya a wannan ƙasa kuma ɗaya daga cikinmu, Alhaji Awwalu Abdullahi Rano, wanda ake cewa AA Rano mai gidajen mai, ya gina mana masallaci gwanin sha'awa. Ko a ƙasar Makka a Saudiya aka gina wannan masallacin, in ka zo ka gani ya kai masallaci, ya miƙa zuwa ga Ahlus sunna. A wannan taron Sheikh Abubakar Giro ya yi wa'azi da daddare kamar ya san zai bar duniya. Kalmarsa na ƙarshe da ce, mutanen Rano, mutanen Najeriya, bye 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 bye, so uku yana bari. Yana saukowa na ce Sheikh yau kuma me ya faru? Sai ce shugaba, sai fice da dariya ya koma gida. Allah ya gafarta mishi. Ina saukowa daga hudubar Juma'a, an yi sallar Juma'a na buɗe masallacin, ana sallama sai ɗauki microphone. Shi Sheikh Abubakar ya ce mutanen Rano, wannan bawan Allah abin da yayi, ku duba ku ga wannan masallaci, to kada kuma mu sake dawowa mu ga wannan masallaci ya lalace. Ku yi abin da ya kamata gurin kiyayewa gurin masallaci. Ina muku wasiya, ina kalmar wasiya. Sannan lokacin da ake wa'azi da daddare, Malam Ibrahim Idris gashi a bayana, da ya tashi yana magana akan garin Rano da darajar garin da kimar garin, sai ce da ba a san garin ba, amma dalilin AA Rano yau garin nan ta sanu, kowa ma zai taso sai a ce Rano Rano.
Rano abin magana ya dame shi, amma da Malam Abubakar Giro zo ya hau sai ce Malam Ibrahim Idris kayi kuskure. Garin Rano ta jima da ɗaukaka tun kafin a haifi Rano, tana da tarihi mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Kar ka sa mutanen Rano su kama tunanin cewa Rano shi ya ɗaukaka garin. Garin ya ɗaukaka, amma dai da ya zo yanzu ya ƙara ƙara wa garin kwalliya da ado. Ina kusa sai Rano ya ce wallahi sai na ji Malam Giro ya fidda ni daga cikin kuncin da nake ji, domin kada mutanen garin nan su yi tunanin cewa wato ɗaukaka ta dalilin ta ya ba wa garin ɗaukaka, alhalin tsohon gari ne mai tarihi. Har ma ana ce mata Rano autan bawo. Ni ban gane ma meye ma'anarsa ba, sai da bana Kabiru ke fasara me yake. Ai bawo a sai shine dan auta na Bayo Jidda, wanda ake ce asalin tarihi daga ainihin wato Daura. Haka ne? Saboda haka har ma malam Giro ke cewa to ina bawon yake? Ana cewa wannan tsohon magana. Saboda haka ya ku ƴan uwa ahlus sunna, duk inda aka ma'anar maganan shine yau da za a gina wani masallaci yanzu a nan Abuja, wani bawan Allah zai gina, to sai kaga ya bincika a kawo mishi ɗaya daga cikin ɗaliban ahlus sunna don ya riƙe masallaci. Saboda ya gamsu babu inda zaka je a duniya, musamman ma a West Africa a yau dai, ka samu irin wannan karatun da muke tsakanin magariba da lisha ana yi, ana karanta da littattafai na sunna da alqur'ani banda masallatan ahlus sunna. In ka je sauran masallatan da ba na sunna ba za ka samu shiru ake. Ko in an yi wani bako zai zo babban shehi, to in ya zo labarin da zai bayar shine fassarar mafarkai, ko kamar yadda shehi ya ba mu labari yanzu, wani shehi kaza ya yi mafarki kaza, ya yi mafarki kaza, a ya gamu da wane ne ya yi kaza. Ƙoƙarin kambama kansu da iyalan gidansu kawai don a ba su ne abin duniya. Ahlus sunna kuma ƙoƙarin tallan falala da daraja na sahabban manzon Allah da mu'jizan manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi da alqur'ani mai girma. Yayin da kake ƙoƙarin nuna kadaitaka na Allah da matsayin Allah da matsayin manzon Allah, shi ko Allah sai ce to kai kuma darajar ka ta karu a idon bayin Allah, domin kana ƙoƙarin nuna wa bayin Allah su san Allah. Yayin da kake ƙoƙarin nuna kanka a san ka, Allah kuma madaukakin sarki a lokacin sai ya ƙara komai da kai ƙasa, domin ƙoƙari kake ka nuna mutane kawai tarihin abin da ba haka yake ba. Saboda haka ya ku ahlus sunna ku ƙara tsayawa akan wannan karantarwa da muka samu kanmu akai. Kuma na ji daɗin magana da shi Dr. Ismail yayi akan ɗaliban ilimi, a yi ƙoƙari a yi ɗa'a wurin nemo wannan ilimi. Ya yi misali, shi yasa Malam Kabir ke ce philosopher, ɗaukan karatu kawai daga high tension kamar ɗaukan wuta ne daga high tension ka kawo shi direct. Wannan ƙwayaye, wannan gloves na masallaci daga high tension ba transformer, zai fashe ko ba zai fashe ba? Zai fashe. Shi yasa ya ce in ka ɗauko daga can kai ma ka sauke a kanka, kwakwalwar sai ta fashe, ko kai ta bayanin da ba aka yi ba. Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu da yin da'a da biyayya da ɗauko ɗosuno ilimi da samo ilimin daga inda asalin ta yake ta hanyar da'a da biyayya. Kuma wannan ba zai hana ka ka samu girman ka ba, don ka yi da'a ga magabata. Kana yin da'a, kana ɗaukar ilimin ta hanyar da ya kamata, sai Allah ya ƙara sanya wa iliminka albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sanya wa wannan tafiya ta mu albarka mai yawa. Allah ka ƙara tsare mu daga zabewa kan barin hanya, wato manhaji na magabata. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka kuma ya kyautata ƙarshen mu. Sheikh Abubakar Giro Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta. Na san da za a samu lokaci don ba tayi da Sheikh Yakubu Musa zai iya ƙara bayanai, amma dai na yi magana a madadinsa, na yi magana kuma a madadin sauran 'yan uwa baki ɗaya. Ina fata Allah sanya albarka, kuma in Allah ya da gobe 'yan uwa za su koma, muna addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ka yi musu arzikin komawa gida lafiya, Allah ya sanya albarka su samu iyalansu lafiya. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ƙara musu lafiya, Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka, ya ƙara wa iyalanmu albarka, ya ƙara tsare mu baki ɗaya. Kuma yanzu ba mu sallar lisha ba, za mu sa ɗaya daga cikin su ya wuce ya mana sallah, sai ya yi sallan kasuru, mu kuma sai mu cika insha Allah. Saboda haka sakatare janar.